Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da haɗuwa da ku a cikin wannan shiri inda za mu kawo muku labarin Ashbahar da littafin sihiri. Sarki Gasbaru na birnin Hardish ya ƙirƙiro wani littafi na sihiri wanda ya kira shi da suna Hikayoyin Sadaukai. Duk da cewa akwai sihiri a cikin wannan littafi, amma ya zaɓi ya kira shi da wannan suna ba don komai ba sai domin hikayoyin sadaukai ne masu yawan gaske a cikin wannan littafi. Marubuta fiye da mutum 1000 ne suka haɗu a waje guda suka ƙirƙiro hikayoyin da ke cikin wannan littafi. Sihirin da Sarki Gasbaru ya yi wa wannan littafi kuwa shine duk hikayar da mutum ya karanta a cikin wannan littafi, wani sihiri na musamman da ke cikin littafin zai zuƙo mutum zuwa cikinsa. Mutum ya tsinci kansa a zamanin hikayar wannan hikaya da ya karanta. Sarki Gasbaru ya yi amfani da wannan littafi ya baiwa kansa horo kuma ya ci manyan ƙasashen duniya da yaƙi. Haka kuma saboda ilimin da ke cikin wannan littafi, Sarki Gasbaru ya zama babban malami kuma masanin ilimin kimiyya wanda babu kamarsa a duk faɗin duniya. Wannan sarki ya shiga ƙirƙiro dakaru a cikin jinsin halittu iri daban-daban waɗanda ya ringa amfani da su yana ladabtar da ƙasashen duniya. Tsawon shekaru 1000 bai fuskanci matsalar komai ba, kuma tuni ƙarfin mulkinsa ya yi tsananin ƙarfi, ikonsa ya mamaye dukkan ƙasashen duniya, babu abin da ake yi sai abin da ya ce. A wannan lokaci aka haifo wani kyakkyawan saurayi a wani ƙaramin ƙauye da ake kira Rashtar. Iyayen wannan saurayi suka saka masa suna Ashbahar. Tun lokacin da Ashbahar yake shekaru 7 aka gane cewa ɗan baiwa ne, ba don komai ba sai domin ƙarfin ƙwaƙwalwarsa. Komai girman littafi da yawan shafukan cikinsa, Ashbahar yana iya haddace shi a cikin kwana guda matuƙar ya gama karanta shi. Wato duk abin da Ashbahar ya karanta ya zauna a ƙwaƙwalwarsa har abada kenan. Kafin Ashbahar ya cika shekaru 10 ya zama babban malami mai tsananin ilimi wanda ya shahara a fannoni da dama. Ilimin Ashbahar bai tsaya iya kimiyya da fasaha ba, hatta tsare-tsaren mulki ya sani sosai. Kafin a ɗau dogon lokaci Ashbahar ya fara adawa da tsarin mulkin Sarki Gasbaru, amma a lokacin sai ya gano abu guda. Babban sirrin ƙarfin Sarki Gasbaru littafin hikayoyin sadaukai ne. Idan mutum yana so ya yi adawa da shi, dole ne ya samo kishiyar littafin hikayoyin sadaukai. Bisa wannan dalili ne Ashbahar ya shiga doguwar halwa ta tsawon shekaru, ya kaifa ƙwaƙwalwarsa, ya yi amfani da baiwarsa da littattafan da ya karanta ya ƙirƙiro labaran sadaukai masu yawan gaske. Sai da Ashbahar ya shafe kwanaki 1000 yana rubuta wani ƙaton littafi sannan ya kammala. Sa'ad da ya kammala rubuta wannan littafi ne ya fara tunani akan yadda za a iya samar masa da irin sihirin littafin hikayoyin sadaukai, wato sihirin da zai bai wa littafin nasa damar zuƙan mutane zuwa cikinsa domin su tsinci kansu a zamanin hikayar da suka karanta. Ashbahar ba wai iya kansa yake so ya ringa shigewa cikin wannan littafi ba, a'a, Ashbahar yana so ya samar da runduna ta musamman wadda za su yi adawa da mulkin Sarki Gasbaru a tare. A ƙauyen Rashtar, Ashbahar yana da abokai guda uku, biyu daga cikinsu sun kasance maza ne, ɗaya kuwa ta kasance budurwa. Wannan shiri da Ashbahar yake yi babu wanda ya sani a duk faɗin ƙauyen Rashtar, hatta iyayensa kuwa, saboda da dama sun yi tsammanin kawai labari yake rubutawa. A sirrance Ashbahar ya sanar da waɗannan abokai nasa guda uku shirin da yake yi, dukkansu suka amince da shirinsa saboda su kansu tsarin mulkin Sarki Gasbaru na zalunci ya dame su. Raufan, Bandahan da Sharliziya su ne sunayen waɗannan abokai nasa guda uku. Raufan yana da baiwar sanin daji da ilimin dabbobi, shi kuwa Bandahan yana da baiwar iya hango waje mai tsananin nisa daga inda yake. Ita kuwa Sharliziya tana da baiwar iya yaƙi da ilimin sihiri fiye da dukkan mutanen da ke doron ƙasa. Waɗannan jarumai guda huɗu suka haɗa ƙarfi da ƙarfe suka yi bincike akan yadda za su samo sihirin da zai sa littafin Ashbahar ya zama kamar littafin Sarki Gasbaru. Binciken nasu ne tabbatar musu da cewa domin samo irin wannan sihiri da Sarki Gasbaru ya yi amfani da shi, dole ne sai sun je wani babban birni na aljanu sun hau saman wani dogon tsauni. A saman wannan dogon tsauni ne za su samu irin wannan sihiri. Kafin su je birnin Daulatul Jin, dole sai sun ratsa ta cikin wani mugun daji da ke kan hanya. Ana kiran wannan daji da suna Mutuwa.
A sirrance Ashbahar da abokansa guda uku Raufan, Bandahan da Sharliziya suka shirya tafiya zuwa birnin Daulatul Jin. Waɗannan jarumai guda huɗu suka fice daga ƙauyen Rashtar suka kama hanyar birnin Daulatul Jin. Bayan tafiyar kwana da kwanaki suka iso wani ƙaramin daji. Suna shigowa cikin wannan daji suka ci karo da waɗansu muggan halittu masu kama da dodo. Ashbahar da abokansa guda uku suka rugunsume da azababben yaƙi da waɗannan halittu. A wannan yaƙi ne baiwar da kowannensu yake da ta fito fili. Ashbahar yana amfani da dogon mashi, shi kuwa Raufan yana amfani da takobi. Bandahan yana amfani da wata zabgegiyar guduma. Sharliziya kuwa tana amfani da wasu wuƙaƙe guda biyu masu tsananin kaifi. Kafin su Ashbahar su gano lagon waɗannan halittu sai da suka sha baƙar wahala, sai da aka yi wa uku daga cikinsu rauni sannan suka gano lagon waɗannan halittu. Ashbahar ya dinga amfani da mashin hannunsa yana soke waɗannan halittu. Raufan ya dinga amfani da takobinsa yana sare kansu. Bandahan ya dinga amfani da wannan zabgegiyar guduma da ke hannunsa yana fasa ƙwaƙwalensu. Ita kuwa Sharliziya sai ta dinga shaftare maƙogwaronsu. Kafin cikar sa'a 4 tuni sun hallaka waɗannan halittu gaba ɗaya. Sai dai abin da ba su sani ba shine waɗannan halittu da suka hallaka hadiman Sarki Gasbaru ne. Ko da Sarki Gasbaru ya samu labarin mutuwar waɗannan halittu nasa sai ransa ya ɓaci. Ba tare da ɓata lokacin komai ba ya yanke wa su Ashbahar hukuncin kisa. Sarkin ya sa kuɗaɗe masu tsoka akan duk wanda ya kamo su Ashbahar ko kuma ya bayar da bayanan inda za a same su. Cikin ƙanƙanin lokaci hotunan su Ashbahar suka cika dukkan ƙasashen duniya. Babban abin da ya taimake su a wannan lokaci shine sun yi nisa da ƙasashen bil'adama sun shigo yankin ƙasashen aljanu. Tuni hankalin iyayen su Ashbahar da abokansa guda uku ya tashi bisa ganin 'ya'yansu sun zamo manyan masu laifi waɗanda babban sarki Gasbaru da kansa yake farautar su ruwa a jallo. Lokacin da Ashbahar da abokansa guda uku Raufan, Bandahan da Sharliziya suka shigo cikin dajin mutuwa sai suka yi turjiya. Bayan sun gama gyara makaman yaƙin su, Ashbahar ya dube su ya ce, "Ya ku abokaina, 'yan uwana waɗanda muke gwagwarmaya tare, ina mai ƙarfafa mana gwiwa akan mu dage akan wannan tafarki da muke. Tabbas idan muka samu nasarar samo wannan sihiri muka karanta wannan littafi da ke hannuna, za mu gogayya da Sarki Gasbaru har ma mu samu nasara a kansa. Kai Raufan, ka duba mana yanayin wannan daji da haɗarinsa." Ko da jin wannan batu sai wani ƙwarin gwiwa ya shiga jikin Raufan, Bandahan da Sharliziya. Raufan ya matso kan gaba ya zauna kan ƙasa sannan ya dafa ƙasa da hannunsa guda kuma ya rufe idanunsa. Sai da ya shafe wajen daƙiƙa 120 yana karantar wannan daji sannan ya buɗe idanunsa. Raufan ma'abocin ilimin dabbobi da sanin daji ya dube su ya ce, "A cikin wannan daji akwai wata runduna ta aljanu da ke hana mutane wucewa ta cikinsa. Sannan akwai halittun da Sarki Gasbaru ya ƙirƙiro kuma ya ba su aikin kula da wannan daji domin su hana mutane wucewa ta cikinsa. Saboda muna wuce wannan daji za mu riski manyan biranen aljanu da ke ƙarƙashin daular Daulatul Jin." Nan take su Ashbahar suka sake shiri sannan suka shiga cikin wannan daji. Daga shigowarsu wannan daji suka fuskanci lallai mai tsananin hatsari ne. Bishiyoyin wannan daji sun kasance tafka-tafkan gaske, ganyayyakinsu na ta rangaji da cika dodon kunne. Suna jiyo ihun manyan dabbobin daji daga nesa. Amma Raufan ya tabbatar musu da cewa waɗannan dabbobi ba za su kasance masu cutarwa a gare su ba. Bayan sun yi doguwar tafiya suka ci karo da rundunar baƙaƙen aljanu da ke cikin wannan daji. Kallon waɗannan baƙaƙen aljanu kaɗai ya isa ya razana mutum, saboda tsabagen baƙinsu idan suka haɗu a waje guda tamkar baƙar guguwa. Babu cacar baki ko kuma kace na ce waɗannan baƙaƙen aljanu suka afka su Ashbahar da yaƙi. Ashbahar ya zaro mashinsa, Raufan ya zaro takobinsa, Bandahan ya fiddo wannan guduma tasa. Sharliziya ta tare su da waɗannan wuƙaƙe nata masu tsananin kaifi. Waɗannan baƙaƙen aljanu suka kewaye su Ashbahar a tsakiyar tamkar da'ira sannan suka fara saukar musu da ruwan masifa da bala'i. Kafin a ɗau dogon lokaci tuni an yi wa kowannensu raunuka guda biyu ko uku. Raunukan waɗannan baƙaƙen aljanu ba na saran takobi ne ko sukar mashi ba. Duk wanda suka yi wa rauni sai ka ga wajen ya ƙone tamkar ƙunar wuta. Saboda haka waɗannan raunuka ba ƙaramin taɓa lafiyar su Ashbahar suka yi ba. Amma a hakan su Ashbahar suka dage suka ci gaba da fafatawa. Babbar matsalar da suka fuskanta ita ce sara da suka baya yi wa waɗannan baƙaƙen aljanu komai.
Lokacin da wannan faɗa ke faman fin ƙarfinsu ne Sharliziya ta haɗe hannayenta a waje guda, sannan ta kira wani ɗalasimi, tukunyar mayu. Sharliziya tana kiran wannan ɗalasimi ta fiddo wata tukunya daga cikin jakar guzurinta, ta ajiye tukunyar a ƙasa. A wannan lokaci su Ashbahar suka kewaye jarumar domin ta samu nutsuwar kammala wannan aiki da take. Wani koren hayaƙi ya fara tasowa daga cikin wannan tukunya, duk da cewa babu wuta a ƙarƙashin tukunyar. Wannan koren hayaƙi ya fara curewa a waje guda yana samar da makaman yaƙi. Har ya gama haɗewa samar da makamai guda huɗu. Ashbahar, Raufan da Bandahan suka jefar da makaman yaƙin suka ɗauki waɗannan. A lokacin suka afka waɗannan baƙaƙen aljanu, bisa mamaki kuwa sai suka fara samun nasarar kashe su. Duk da haka sai da suka shafe sa'a 4 cir suna fafatawa sannan suka tarwatsa rundunar waɗannan baƙaƙen aljanu. Sai da waɗannan jarumai suka shafe kwanaki 40 a cikin wannan daji suna jiyyar jikinsu sannan suka warke. Wannan tsayawa da suka yi ne ta tsawon kwanaki 40 ta baiwa wannan tsayawa da suka yi ta tsawon kwana 40 ce ta juyo da hankalin Sarki Gasbaru zuwa kansu. Sarki Gasbaru ya yi bincike ya gano wannan abu da suke ƙoƙarin aikatawa. Bisa wannan dalili ne Sarki Gasbaru ya shirya gagarumar runduna ta musamman sannan ya aiko su domin su yi farautar waɗannan jarumai kafin su iso birnin Daulatul Jin. Bandahan ya yi amfani da baiwarsa ta hangen nesa ya hango musu abubuwan da ke can gabansu. Waɗannan waɗansu halittu ne masu gangunan jiki mai tsananin tauri kamar duwatsu. Kafin su je inda waɗannan halittu suke, sai da suka samar da makaman yaƙin da za su yi tasiri a kansu. Sa'ad da suka riski waɗannan halittu sai suka rugunsume da azababben yaƙi, amma da yake sun shirya tun kafin su zo, ba su sha wata baƙar wahala ba suka gama da su. Ashbahar, Raufan, Bandahan da Sharliziya suka kutsa kai zuwa cikin birnin Daulatul Jin. A wannan birni suka dinga cin karo da jinsin aljanu iri daban-daban, wasu su yaƙe su, wasu su ƙi kula su, kamar za su je kamar ba za su je ba, sai ga su a cikin waɗannan dogayen tsaunuka waɗanda a cikinsu ne za a samu inda wannan sihiri yake. Bandahan da Sharliziya suka haɗa baiwarsu a waje guda. Bandahan yana amfani da idanunsa wajen hango ƙololuwar tsauni, ita kuwa Sharliziya tana amfani da sihirinta wajen tabbatar da a nan sihirin yake ko ba a nan ba. Wasa-wasa wannan abu ya ɗauke su tsawon kwana 3 ba su gano ainihin tsaunin ba. A wannan lokaci ne rundunar da Sarki Gasbaru ya aiko musu ta ƙaraso wannan waje. Waɗansu irin halittu ne masu tsananin tsawo da kauri kamar bil'adama, amma kayukansu irin na dabbobin daji ne. Wani kan zaki ne da shi, wani damisa, wani kura. Waɗannan halittu suka afkawa su Ashbahar da mugun azababben yaƙi. Sa'ad da suke fafatawa da waɗannan halittu ne suka gane cewa yaƙin da suka yi a baya duk sharar fage ne. A wannan yaƙi sai da waɗannan halittu suka yi kace-kace da sassan jikin Raufan, ya zamana cewa ko'ina a jikinsa jini ne yake zuba. Ko da Ashbahar ya fahimci faɗan yana nema ya fi ƙarfinsu, sai ya baiwa su Bandahan da Sharliziya umarnin ci gaba da neman wannan tsauni. Duk da babu nutsuwa tattare da su, amma a haka suka ci gaba. Bayan ɗan gajeren lokaci suka gano wannan tsauni, sannan suka yi gaggawar nuna wa Ashbahar tsauni. Ashbahar, Bandahan da Sharliziya suka tarwatsa waɗannan halittu da ƙarfin tsiya, suka samar wa kansu hanya, sannan suka falfala da azababben gudu suka tunkari wannan tsauni. Suna ji suna gani suka ƙyale Raufan, wanda a wannan lokaci kakarin mutuwa yake. A wannan waje Raufan ya mutu. Da ƙyar da siɗin goshi su Ashbahar suka samu nasarar haurowa saman wannan tsauni bayan an yi wa kowannensu raunuka fiye da guda biyar biyar. Waɗannan halittu na biye da su, amma a hakan suka samu nasarar tserewa zuwa cikin wani kogon dutse. A cikin wannan kogon dutse Sharliziya ta narkar da waɗansu itacen sihiri da tukunyar tsafinta, sannan ta zuba ruwan itacen a kan wannan littafin Ashbahar. Littafin ya yi haske, sannan wasu korayen rubutu suka bayyana a kan bangonsa. Cikin gaggawa Ashbahar ya buɗe shafin farko na wannan littafi, sannan suka jeru su uku suka fara karanta labari. Hikayar Sadauki Bayajin da Aljana Ƙairuma. Wata iska mai tsananin ƙarfi ta fito daga cikin wannan littafi ta zuƙe su zuwa cikinta. Su Ashbahar suka tsinci kansu a zamanin Sadauki Bayajin.
Haka dai su Ashbahar suka wanzu suna karanta hikayoyin da ke cikin wannan littafi wanda Ashbahar da kansa ya rubuta su har tsawon shekaru 10 sannan suka kammala. A wannan lokaci ne waɗannan jarumai guda uku suka samu mugun horon yaƙi, ilimi da sanin kimiyya na musamman. Waɗannan jarumai guda uku suka ƙirƙiro rukunin dakaru na musamman, sannan suka ɗauki rundunarsu suka yi fito na fito da Sarki Gasbaru. A ƙarƙashin wani tsauni da ke yankin ƙasashen baƙaƙen fata suka haɗu. Sarki Gasbaru ya shiga ta yaƙi mai ban tsoro, yana sanye da doguwar alkyabba mai sharar ƙasa, yana rataye da takobin Saiful Wurham a gadon bayansa. Takobin Saiful Wurham takobin wani sadauki ne daga cikin littafin hikayoyin sadaukai. Halittu jinsi daban-daban na kewaye da shi. Ashbahar yana rataye da dogon mashi a kafaɗarsa. Mashin baƙi ne ƙeyin, amma daidai tsininsa na tartsatsin haske. Ana kiran wannan mashi nashi da suna Galilul Aswara. Mashin wani babban sarki ne da labarinsa yake cikin littafin Ashbahar. Bandahan yana riƙe da wata zabgegiyar guduma a hannunsa. Wannan guduma ana kiranta da Eksaba. Gudumar sadauki Bayajin ce wanda ya yi zamaninsa da ita. Ita kuwa Sharliza tana riƙe da wata zabgegiyar takobi a hannunta na dama, sannan tana riƙe da isgar tsafi a hannunta na hagu. Waɗannan jarumai guda uku suka fuskanci Gasbaru. Sarki Gasbaru ya baiwa halittun da ke kewaye da shi umarnin afkawa su Ashbahar. Waɗannan halittu suka yi kukan kura suka afkawa su Ashbahar. Nan take su ma suka baiwa nasu halittun irin wannan umarni. Ko da halittun guda biyu suka haɗu a tsakiya, sai suka garƙame da azababben yaƙi. Jini ya fara fallatsi game da tsartuwa. Sassan jikin halittun suka fara yawo sama a cikin iska. Ƙasa ta fara zuƙar jini tana komawa jajawur. Hankakan mutuwa ya fara kaɗa fuka-fukinsa yana yawo a wannan filin yaƙi. Sai da aka shafe kwanaki 5 ana wannan fafatawa sannan aka ƙarar da dukkan dakarun su Ashbahar. Dakarun Sarki Gasbaru sun daɗe a duniya, kuma sun daɗe suna fafatawa. Dakarun su Ashbahar kuwa kwata-kwata ma yaushe ma aka samar da su. Wannan na daga cikin dalilin da ya sa aka samu nasara akan waɗannan halittu cikin ruwan sauƙi. Dakarun Sarki Gasbaru suka afkuwa su Ashbahar da suka rage. Ashbahar ya cilla mashinsa sama sannan ya jefa wannan mashi cikinsu. Mashin ya tafi da gudu ya huda waɗannan halittu. Duk wanda wannan mashi ya caka sai ya ga gangar jikinsa ta tarwatse zuwa filla-filla. Kafin a ɗau dogon lokaci wannan mashi ya yi muguwar ɓarna. Bandahan ya yi murmushi, shi ma ya wurgi da wannan guduma tasa. Gudumar ta tafi da gudu a cikin iska tana tarwatsa rundunar abokan gaba. Cikin ƙanƙanin lokaci Ashbahar da Bandahan suka tarwatsa rundunar Sarki Gasbaru. A wannan lokaci shi da kansa ya fuskance su suka fara gwabzawa. Ai kuwa suna fara fafatawa da wannan mutumin da suka rena kansu, saboda Sarki Gasbaru ya kafa kansa ya yi gagarumin ƙarfi fiye da dukkan tunanin mai tunani. Mashin hannun Ashbahar baya yi masa komai, haka ma gudumar Eksaba. Duk wannan fafatawa da ake, Sharliziya tana gefe guda tana kallo, ita kaɗai ce bata sa hannu a wannan fafatawa da ake ba. Ko da aka shafe sa'a guda ana wannan fafatawa sai ran Sarki Gasbaru ya ɓaci. Bai san sa'ad da ya zaro Saiful Burham ya kai wasu Ashbahar sara da ita ba. Waɗansu layuka guda biyu masu tsananin kaifi kamar haske suka fice daga tsinin wannan takobi suka yanki Ashbahar da Bandahan a cinyoyinsu. Jini ya feshi daga jikin waɗannan jarumai guda biyu suka kwarara uban ihu. Cikin kwanciyar hankali Sarki Gasbaru ya naushi iska da hannunsa guda. Samfurin hannunsa ya shiga cikin iska a matsayin haske ya je wasu Ashbahar muggan noshi a ƙirji. Dukkansu suka hantsila can baya. Sarki Gasbaru ya yi dariyar mugunta sannan ya tashi sama akan iska ya dira a gaban su Ashbahar. A lokacin da ke ƙoƙarin gamawa da su a wannan lokaci Sharliziya ta kaɗa wannan iska da ke hannunta. Iskar da ke gabanta ta fara kaɗawa da sauri. Sharliziya ta ajiye wannan takobi da ke hannunta akan iska tamkar wadda ta ajiye takobin akan turɓaya. Jarumar ta kamo mariƙin wannan takobi ta saita ƙirjin Sarki Gasbaru da kyau sannan ta tura ƙarfin takobin a hankali. Wannan iska da ke tsananin gudu a gaban ta ɗauki takobin cikin azababben gudu ta je ta caki ƙirjin Sarki Gasbaru da ita. Wannan takobi na ratsawa cikin jikin Sarki Gasbaru, dukkan wata jijiya da ke jikinsa ta tsinke. Jini ya fara zubowa daga bakinsa, hancinsa da kunnuwansa. Wannan takobi da ta yi ajalin Sarki Gasbaru ana kiranta da suna Siwod da Tamin. Duk wanda wannan takobi ta caka sai ta tsinka dukkan wata jijiya da ke jikinsa. Babu ruwan wannan takobi da ƙarfin mutum ko ƙarfin ikonsa, hasali ma babu ruwanta da ruhin mutum, abinda ta sani kawai shine jijiya. Wannan takobi tana daga cikin abubuwan da Ashbahar ya fi baiwa muhimmanci a cikin rubuce-rubucensa, kuma ta zama babban dalili na kawo canji ga duniya baki ɗaya. Daga wannan rana Ashbahar ya zama sarki, sannan ya auri Sharliziya. Shi kuwa Bandahan sai aka ba shi mulkin wasu ƙasashe da ke kudancin teku. Masu.